To fa, yanzu yanzun 'yan sanda sun samu wata gagarumar nasara, inda aka kama wasu manya-manyan ɓarayi a jihar Sokoto. Idan dai ba ku manta ba, jihar Sokoto tana daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka matsa mawa. Ko watannin baya da suka wuce, idan ba ku manta ba, a jihar Sokoto an ɗauki wani babban basarake wanda ake kira da Sarkin Gobirawa, inda bayan ya je wani taro ya dawo gidan Sarkin Musulmi, inda bayan ya biyo kan hanya inda 'yan bindiga suka tsare shi tare da shi da tawagar shi, inda suka buɗe mushi wuta, inda aka yi ɓarin wuta tsakanin jami'an tsaro da suke gadin Sarkin Gobirawa da kuma wayannan 'yan bindiga, inda 'yan bindigan nan har suka samu nasarar sace wannan Sarkin Gobirawa, inda suka tafi da shi daji. A lokacin suka buƙaci lalle sai an ba su kimanin kuɗi miliyan 100. Da ƙyar dai suka yadda aka ba su miliyan 60 a wannan lokacin da kuma mashina biyar. Duk da dai lokacin an ba su wannan kuɗi ba saki wannan basarake ba, haka suka kashe shi. To kuma wayannan 'yan bindiga lalle suna daga cikin wayanda ake zargi da wannan aikin, domin su ne suka addabi wannan yankin. Domin idan ba ku manta ba, ko da wannan damunan 'yan bindiga a yankin Sokoto akwai ƙauyukun da da dama suka sa musu haraji, wanda suka da cewa lalle ba za a kwashe kayan gona ba sai an bada kuɗin fansa. Idan kuma har ba a bada kuɗin fansa ba, lalle babu wanda isa ya ɗibi kayan gonan shi. To wannan karan dai Allah ya bada sa an kama wa'annan 'yan bindiga wanda suka addabi wannan yankin. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi don ku kalla.
Allowance ɗinsu.
Akan haka ya kira ga jama'ar jihar Sokoto da su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu inganci kuma a cikin lokaci domin kai ɗaukin gaugawa. Wasu daga cikin waɗanda aka gabatar ɗin waɗanda aka zanta da su sun karɓa laifinsu, a inda wasu kuwa sun haƙiƙa shi ƙasa cewa ba su aiwata waɗannan laifukan ba.
To, ana tuhuma ta da kidnapping.
Tuhuma ce?
Eh, amma abin ya tabbata haka.
Ya tabbata kai?
Eh, na inda an kai da ni da Durawa, kuma ni dai ban kashe kowa ba. Sannan ba riƙe da bindiga da an kai.
Sau nawa aka yi da ku?
Assalamu alaikum, sunana SP Ahmed Manuel Wakil, ni ne mai magana da yaron da na 'yan sandan Bauchi. A biyo bayan korafin da muka samu a nan ofishin rundunar 'yan sanda ta Bauchi, 'Yan Doka Road, a nan jihar Bauchi, a game da ayyukan da gwamnati take yi, an samu ɓata gari matasa wanda suke amfani da wannan dama suke lalata abubuwan da ake amfani da su a wajen aiki, more especially gadojin da mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Abdulkadir yake a cikin garin Bauchi. Mu ta 'yan sanda mun yi nasarar cafke matasa guda biyu a yayin da suke ɗibar waɗansu duwatsu na kankare wanda ake sakawa a gefen titi, suna sacewa, sukan bar a bakin titin yakan lalacewa. Wannan matasa da aka same su a yayin da suke cire wayannan wannan concrete capstone, duwatsun kenan, akan titin Gidan Sarki, a ƙarƙashin jagorancin mai kula da wannan aikin titin na rundunar 'yan sandan Bauchi, SP David Silas, da takwarorinmu wanda muke aiki da su wanda suke aiki a Ministry of Works na Bauchi, Allah ya ba mu nasara muka cafke mutum biyu a cikin wanda suke wannan ta'asa. Ɗaya daga cikinsu shine shi mai mota wanda aka same shi a lokacin da ake ƙoƙarin kwashe wayannan duwatsun a kai gidajensa. A ta tashi ta bakinsa ya ce wayannan duwatsun ya siya a wajen waɗansu matasa ne wanda ya same su suna zaune a wajen. Kuma mun tambaye sa akan cewa ko gwamnati ne ta yi amfani da dama ta yi auctioning wayannan kayan kafin shi ya zo ya sa hannu ya siya. Ya ce a'a, shi dai kawai ya gani ne ya siya. Rundunar 'yan sanda na Bauchi a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na Bauchi, CP Awal Musa Muhammad, Allah ya ba mu nasarar kamo wayannan matasa wanda su sun shigo cikin gari suna barna, suna cire capstone a nan MS Drive. Ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa ka shigo nan?
Eh, dalilin shigowa na nan, na shigo a matsayin wanda yake lura da project din, number one, sannan kuma a madadin commissioner na Ministry of Works. Yawa, kuma dalilin zuwa na nan wajen din shine vandalization da ake mana a hanyar da muke constructing.
That means ba wannan shine na farko aka fara muku ba?
At all, it's not, ba shine na farko ba.
Kuma za ka iya gaya mana Yanzu kuma wannan za a iya ce kiyas ce kaman naira kuɗi miliyan nawa ne wayannan wanda aka cire?
To, a taƙaice dai wannan abin da aka cire a nan wajen, abin da nake gani dai zai kai miliyan 50, wannan capstone ɗin nan da yake nan wajen ɗin nan, not to talk of labor ɗin da aka yi amfani da shi wajen saka su.
To, ga kana ofishin da 'yan sanda, ko za ka iya gaya mana me ya kawo ka nan?
Eh, to, da safe ne na je zan wuce ta jikin Bauchi Local Government, sai na ga an cire wayannan caps ɗin, an tattara su akan shoulder. Sai na sami wasu matasan a wajen, sai muka yi magana da su, suka ce za su sayar mun, sai na saya.
Nawa ka saya?
350 50.
Amma bari in tambaye ka, gwamnati ne ta sayar maka?
A'a.
Ba gwamnati ta sayar maka ba?
Ba gwamnati.
Za ka iya gaya mana sunanka?
Fasha Abdulmalik.
Ukasha, shekarun ka nawa?
17.
A ina kake da zama?
Karofi.
Ga kana ofishin da 'yan sanda, ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa aka kawo kana?
Ni dai
Muna amfani da dama mu jawo hankalin mutane, kuma mu jawo hankalin iyaye, a masu sarakunan gargajiya da masu hannu da shuni a Bauchi, su yi amfani da wannan dama su yi wa 'ya'yansu magana, su jawo musu kunne, su yi musu fada bisa, because wannan abin da suke yi abu ne wanda yake a koma bayan gari ne, ko kuma koma bayan jiha ce, ko kuma koma bayan ƙasa ce. A duk matashin da muka same shi da irin wannan ta'asa, ba za mu kai ƙasa a gwiwa ba. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, a duk inda kake lungu da saƙo na cikin garin Bauchi, za mu nemo ka, za mu kamo ka, kuma za mu gurfanar da kai gaban kotu. A muna mai matabbatarwa da akan cewa kotu za ta yanke maka hukunci daidai da bisa ga laifin da kake. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mun gode.
Daga cikin waɗanda ake zargi da zama 'yan bindiga da kuma masu sata shanu da aka nuna wa manema labaru sun haɗa da Buba Alhaji Bello Ɗandelu da Abdullahi Hassan Yalo da Alti Shehu da Sani Alhaji Duna da Abu Alhaji Gidado da Shehu Alhaji Modibbo da kuma Ibrahim Alhaji Modi. Sauran 'yan bindigar da kuma masu kwarmata musu bayanai, wato informant, da aka gabatar manema labaru sun haɗa da Muhammadu Aminu da Buba Alhaji Garba da Umar Sanda da kuma Nura Alhaji Bello. Da yake gabatar da su ga manema labaru, kwamandan hukumar bayar da tsaro ga fararen kaya, wato Civil Defense, Muhammad Sale Dada, ya bayyana cewa dukkan waɗanda aka kama ɗin, waɗanda ke tsakanin shekaru 18 da 20 da kuma masu shekaru 30, an kama su ne a garuruwan da Bagin Lafiya da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da kuma wasu a ƙaramar hukumar mulkin Wurno.
Kama 'yan ta'adda barayin shanu mutum bakwai, an same su da dabbobi guda 44 wanda suka sato su, wanda yaranmu sun je sun hannanta ma ita a Wurno Local Government, tana hannunsu, wanda an tabbatar mana da cewa ta hanyar lambobin wayoyinsu cewa suna daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi Raba, Tureta da Dange Shuni.
Kwamanda Sale Dada ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincike kan wannan lamarin, za su gabatar da dukkan wanda ake zargi din a gaban kotu.
Suna da hannu a ciki na wannan kashe-kashen da aka yi da satan mutane da aka yi a nan kan hanyar Lamba Tureta, wanda duk mun san lokacin da aka yi wannan ta'addancin. Kuma abin haushi zai daɗa ba wa mutane mamaki shine bayan kowane operation irin wannan, wai 10,000 ma ake ba su. A kashe mutum a baka naira 10,000. Shine babban takaicin ran ɗan adam yanzu 10,000 ka je su yi wannan kashe-kashen, amma za a ɗauko 10,000 at the end shine za a ba su allowance ɗinsu.
Akan haka ya kira ga jama'ar jihar Sokoto da su ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro da bayanai masu inganci kuma a cikin lokaci domin kai ɗaukin gaugawa. Wasu daga cikin waɗanda aka gabatar ɗin waɗanda aka zanta da su sun karɓa laifinsu, a inda wasu kuwa sun haƙiƙa shi ƙasa cewa ba su aiwata waɗannan laifukan ba.
To, ana tuhuma ta da kidnapping.
Tuhuma ce?
Eh, amma abin ya tabbata haka.
Ya tabbata kai?
Eh, na inda an kai da ni da Durawa, kuma ni dai ban kashe kowa ba. Sannan ba riƙe da bindiga da an kai.
Sau nawa aka yi da ku?
Mun kan so biyu na daga Lamba Tureta nan sai Dora.
Ƙarƙashin wa kuke tafiya?
Ƙarƙashin su Awwalu muke tafiya.
A wancan yaro ya yi tuhuma ta ce ina kai ma mutane abinci daji.
Tsakanina da Allah.
To ka san abin da aikin su wanda kake
Su eh, lahiyayyi na, suna nan yanzu batun da aka da matansu da ɗiyansu da kowa suna nan. Tsakanina da Allah, in na ɓoye muku, na roki Allah in shi ta ta gare ka ta dawo gari ni. Eh, tsakanina da Allah shi na sani.
Tukur Aliyu Arkilla, labaran RTB.
Masarautar Bichi dai na daga cikin sabbin masarautu da aka ƙirƙira kuma aka yi musu sarkin yanka mai daraja ta ɗaya zamanin mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma zuwan sabuwar gwamnatin NNPP aka rushe aka mayar da Bicin ta koma garin hakimi. Sarkin Kano dai ya naɗa Manir Sunusi a matsayin Ciroman Kano, wanda kuma aka bashi hakimci a masarautar ta Bichi. Yau ne kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shirya zuwa Bicin domin raka hakimin nasa, tare ma da jagorantar sallar Juma'a a garin na Bichi. Kwatsam kuma sai aka wayi gari da jami'an tsaro sun toshe hanyar fita daga gidan sarkin, tare ma da hana masa zuwa naɗin hakimin. Dr. Abdullahi Baffa Bichi shine sakataren gwamnatin Kano. Ya ce abin ya ba su mamaki domin ƙoƙari ake na tunzura mutanen Kano don su yi tarzoma. Har ma ya haƙurƙurtar da al'ummar Kano kan su yi haƙuri, amma abin ya ba su mamaki.
To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama da za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ya ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya zami. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. To muna ƙara ba al'ummar jihar Kano a yi haƙuri a zauna lafiya. Duk wani abu da yake fararre ƙararre ne. Duk wanda ke ƙoƙarin ya haddasa da fitina a jihar Kano, fitina za ta koma kansa in Allah ya yarda.
Wasu mutane da suka zo domin rakiyar hakimin kuma aka samu wannan akasi sun bayyana abin da suka gani.
Safiyar yau mun tashi mun fito ƙofar gidan sarkin Kano, to mun ga an zo an zuba ma'aikata, ba mu san dai me ke faruwa ba, amma dai muna kishin kishin dai akan cewa sarki yau zai fita zai je Bichi, to amma an ce an hana shi fita ne saboda ba mu san dai me ke faruwa ba.
Mun tashi da wani alhini, wani abin ban mamaki da ya faru a cikin wannan jihar Kano na sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai fita zuwa masarautar Bichi, to amma kuma muna kishin kishin din cewar abin kamar ba zai yiwu ba.
Gashi nan dai mu yanzu mun fito kwanmu da kwarkwatan mu, mutane an cika an yi dandazo a ƙofar gidan sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. Muna da tabbacin yau za a tafi Bichi, zai je rakiyar hakimi, sai gashi mun zo mun tarar da jami'an tsaro an yi blocking ta kowace ƙofa, an zuba ma'aikata da DSS da 'yan sanda.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa shine sakataren zauren haɗin kan malaman Kano kuma masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kanan. Ya ce wannan wata 'yar manuniya ce da ke alamta cewar manyan 'yan siyasar Kano ba su shirya daidaita kansu ba.
Gaskiya wannan al'amari ne da ike nuni da cewar manyan 'yan siyasar Kano ba su shirya yin sulhu ba a tsakaninsu. Daman dai rigimar wai ba a tsakanin al'umma ba ne, a tsakanin manyan 'yan siyasa ne. Sai kuma talakawan da suka ara suka yafa suke ganin suna da wanda suke so a wannan ɓangaren ko kuma a wancan ɓangaren. A fakaicen ma da ya kamata su 'yan siyasar i zamana akwai sulhu a tsakaninsu.
Shi kuwa Abubakar Ibrahim, jagoran talakawa, cewa ya yi kamata ya yi manyan kusoshin siyasar Kano da ke zaman doya da manja da juna su haƙura.
Muna haɗa wa'annan dattijai guda biyu da girman Allah da su bar jihar Kano ta zauna lafiya, su daina ƙirƙiro mana fitina, wannan yayi wannan laifin, wannan yayi wannan laifin, duk abin da zai musguna wa al'umma shi ake nema. Saboda haka dattijan nan da aikin su ya ƙare, su ban mana wannan jiha ƙwaya ɗaya mai albarka wadda da arewa babu kamarta.
Yanzu haka dai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga ganawar sirri da hakimansa domin ɗaukar matsaya kan wannan lamari. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Yau fa jami'an tsaro kulle Sunusi Lamido Sunusi ƙofa suka hana shi fita da gidan sarki kamar yadda kuke. A cikin jami'an da suka tsare ƙofa suka hana shi fita har da DSS da 'yan sanda kamar da labari yake yawo. Mutanen gari ko kamar yadda kuka gani suka taru a ƙofar fada suka ci su ga wani irin mataki mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya ɗauka. To tambayar da kowa yake shine, me yasa aka kulle Sunusi Lamido Sunusi aka hana shi fita, kuma ina za shi idan ya fita? Ku biya ni ku ansa tambayoyin ku. Idan ba ku manta ba, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe masarautun nan guda huɗu, ya mai da sarki guda ɗaya a Kano. Sannan wasu da cikin sarakunan nan guda huɗu, Bichi, Rano, Gaya da Karaye, wasu an mai da su hakimai, wasu kuma an tsige su automatically. Mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya yi naɗin sabon hakimi a Bichi, wanda yau ne ranar kiyaye wannan hakimin zuwa fada shi da ke Bichi. Ya aka yi an waye gari an ci kwalliya za a tafi raka sabon hakimi, kawai sai aka tsinci jami'an tsaro da kuma DSS sun datse hanyar sun hana kowa fita. Kuma na ga wasu a social media suna yawo da labarin cewa ba ma iyaka wasu ta Kano aka datse ba, an datse masarautar Bicin ma ita kanta. Su ma ta ɓangaren mutanen Bichi kamar a shirye suke domin sun tashi da wata zazzafar zanga-zanga. A yanda kamar da za ku ji a bidiyon suna cewa mu fa sarki muke.
So ba hakimi ba za ku ji kaɗan daga ciki. Ta ɓangaren mai martaba Sunusi Lamido Sunusi kuwa, shi ma fa yayi magana a yau ɗin a ranar lokacin da yake huɗubar Juma'a, a inda ya ce akwai wasu mutane da suke burin su kawai su ga an zubar da jini, an yi tashi hankali a Kano, kuma ta Allah ba tasu ba. Sannan ba mabiyansa da kuma mutanen Kano haƙuri da cewa haƙuri shine mafita a nan wajen. Ba dai ku ji kaɗan daga cikin abin da ya faɗa.
Duk mutumin da ya kawo fitina a Kano, zuwa zai iya tafi, mutanen mu za a kashe, dukiyar mu za a kona. Daure a yi haƙuri, haƙuri ba tsoro ba.